Ranar da Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai miƙa sunayen ministoci ta bayyana. A Najeriya dai kowa yana ta zumuɗi kuma kowa ya zaƙu da son jin ko su wane ne ministocin da Tinubu zai naɗa. To da alama dai zaman jira ya kusa ƙarewa. Domin kuwa shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yana gab da miƙa sunayen ministocin nasa majalisa. Bayanai sun bayyana akan haka. Ku biyo mu sannu a hankali don jin ranar da shugaban ƙasar zai miƙa sunayen ministocin. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Najeriya Hausa ta rahoto. Ranar da shugaban ƙasa Bola Tinubu zai iya miƙa sunayen ministocinsa majalisa ta bayyana. Gwamnonin da ke kan mulki, tsofaffin gwamnoni da jigajigan 'yan jam'iyyu na ta ƙoƙarin miƙa sunayen ministoci ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Mambobin jam'iyyar New Nigeria Peoples Party (NNPP) da na Peoples Democratic Party (PDP) na ta ƙoƙarin ganin sun shiga cikin jerin ministocin. A satin da ya gabata, Majalisar Dokoki ta ɗage zamanta har zuwa ranar Talata 4 ga watan Yuni. Cewar rahoton jaridar Guardian, 'yan siyasa na ci gaba da faɗi tashi domin ganin sun samu gurabe a cikin ministocin Tinubu. Tsofaffin gwamnoni da jigajigan jam'iyyar All Progressives Congress (APC) na ta ƙoƙarin ganin sun samu gurabe a cikin ministocin. A cewar rahoton Vanguard, kamun ƙafar bai tsaya kawai iya 'yan jam'iyyar APC ba, amma jigajigan 'yan APC sun nuna cewa halastattun 'yan jam'iyya da waɗanda suka wahalta wa jam'iyya su ya kamata a bawa muƙaman ministocin. Wani sabon rahoto ya nuna cewa akwai yiwuwar shugaban ƙasa Bola Tinubu ya miƙa sunayen ministocinsa ga Majalisar Dattawa bayan ranar 4 ga watan Yulin shekarar 2023. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.